Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 17. Yana zuwa ya tarar Saure ta haɗa kayanta tana jiran dawowarsa. Yadda ya afko gida a firgice sai da ta yi mamaki, ya ce, "Saure, ki shaida, ki shaida na saki Asiya, ni da ita har abada. Saure, garin nan zan bari. Ƙanin babata ashe soja ne. Yana shirin ɗauko egwa zo su tafi da ni Lagos shi jana'ida ta a can." Sai ya fara kuka yana birkito kayansa daga cikin sif yana ludawa wani tsohon buhu. Sai da ya kwashe tsaf sannan ya shiga ɗakin Asiya ya kwaso na can. Ya gama ya ɗaura buhun, sai kuma ya zauna ya rushe da kuka ya ce, "Ashe haka Asiya za ta mun? Ashe mutum yana auro kansa ajalinsa? Kin cuce ni Asiya, Saure, ni na tafi, zan shiga duniya sai yadda hali yayi, ko na dawo ko a dada ni." Saure ta riƙe buhun ta ce, "Wani wace irin magana ce, ina za ka je ka barin da yara?" Ya fuske yana cewa, "Ki ta kanki, ni ma ne ta kaina, wala kowa tashi tafi shi, kowa girbi abin da ya shuka." Saure tana kwala masa kira haka ya fice daga gidan ko waiwaye. Ta nemi waje ta zauna sai hawaye suka fara zubo mata. Gidan Abdul. Hafs tana zaune a falo da yaranta suka ji ƙarar buɗe gate, ta san shi ne, amma bata zaton da Farha suka dawo ba, sai kawai ta jiyo dariyarsu daga tsakar gidan. Dan Fara da gayya take jinsa da hira da kalaman da za su tashi dariya, saboda Hafs ta jiyo sautin dariyarsu kafin su shigo. Wanda ta san hakan zai tabbatar mata da cewa yana farin ciki da dawowarta, ba wai cusa kanta ta yi da ita ba. Shi ko Abdul bai ma san me take nufi ba, dan bai san me aranta ba, aka yi dinga babbaka dariya. Suka shigo falon yana cewa, "Baki da dama wallahi." Sannan ya sallama. Fara ta zo za ta wuce, Abdul ya ce, "Fara, baki ga Hafsa ba ne ko ki mata barka ta waya?" Fara ta da tana dan sosa kai ta ce, "Wallahi ban kula da ita ba, duk ka sa hankali na yayi gaba." Ta zauna tana gaida Hafsa. Hafsa ta amsa babu yabo babu fallasa. Sannan yaran suka gaishe ta. Abdul karɓi yaron daga cinyar Hafsa ya miƙa Farha yana cewa, "Kin gan shi nan mai kama da ni, takwaran daɗi kenan." Takaici ya kama Farha jin wannan suna. Ita ɗanta so a riƙa wannan zumuɗin ba ɗan kishiyarta ba. Haka dai ta daure ta ce, "Allah ya raya." Yaron ya ɗan sakani a hannunta sannan ta bata shi. Ta bayan Abdul ɗin da ya wuce yana buɗe mata ƙofar ɗakinta. Shafi ya manta da cewa ya kwashe kayanta na ɗayan ɗakin an kawo su an jibga a falo. Sai da ya zo zai buɗe sai ya ci karo da shirgi, gabansa ya faɗi. Fara ta ƙaraso ta shiga. Tirsai ganin kayan haka da mamaki sai ta ce, "Baby, ya haka?" Abdul ya fara inda inda kafin ya ce, "Dama kin san asalin nan ɗakin baki ne. To da aka haihu wannan ne wasu suka zo za su kwana. Sai na ga tunda baki nan kawai a kwashe kayan ɗayan ɗakin aji kafin ki dawo." Fara ta ɓata rai sai ta ce, "To ita menene amfanin ɗakin ta? Su ba in ba su kwana a ɗakin ta ko a falo ba ko kuma a ɗakin yara? Ki yi haƙuri. Wannan dai wulaƙanta na aka da nuna ban isa ba, ban kai a gidan nan ba. Wallahi Fara kin isa, kin yawa. Idan da kina nan ai ba za a yi hakan ba ko?" Ta a baki. Ya taya ta suka mai da kayan ɗakin, dan dawa tunda baƙin suka tafi aka share aka rufe shi. Idan da ya mayar da kayan ma ba za ta san an yi hakan ba. Inda a da ne sai ta yi tijara sosai. Amma yanzu sulu take nema, don haka sai ta takaita zancen. Ba ta fata abin da zai sa su samu matsala da Abdul kafin ta samu ciki. Idan yanzu burin ta kawai ta samu ciki, daga nan kowa a gidan sai ya ji a jikinsa. Shi sa ma yau ta yi odar maganin maza na product ɗin abokiyar hira, wato Sirrin Tsirrai. Tana jira a kawo mata ci da yamma domin ta tashi kan Abdul ɗin. Abdul yana ɗakinsa a kwance, ya zata idan Fara ta gama za ta same shi a ɗakin ne. Sai ya ji shiru. Shi kuma ai da yake jinsa ba zai iya kaiwa dare ba, don haka sai kira ta a waya ya ce yana jiran ta fa. Wanka ta saka wata riga iya gwiwa mara nauyi kuma shara-shara. Ta ƙara baza humra har da ɗauko takalmi mai tsini samfarin coge ta saka. Kamar wacce za ta je unguwa haka ta fito tana taku kwas-kwas. Sauran takalmin nata ya ja hankalin Hafsa da yaranta. Da suka juyo suka kalle ta. Hafsa kallo ɗaya ta mata ta kau da kanta, amma sai da gabanta ya faɗi. Zuciyar ta hau bugu da ƙarfi. Idan ta ce ba ta kishi da Farha ƙarya take yi, tana dannewa ne kawai. A gaban ta fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Abdul ɗin tana cewa, "Baby." Duk ta san ƙofar a buɗe take, so take kawai ta ɗan shaƙa wa Hafsa. Ta nuna mata cewar ko kura ta rame ta fi ƙarfin kare. Abdul ya taso da saurinsa ya buɗe ƙofar. Tana shiga ya rufe har da sa mukulli yana ta washe baki. "Wani baby, wannan kyawun naki daga ina haka?" Ta masa wani irin fari tana langwabewa a jikinsa ta ce, "Daga kai ne. Amma dai ai sai da kika bar gidan nan kika kyanna. Baby, ko dai baki damu da tunanina bane? Alamun sun nuna baki kewata." "Allah na yi kewarka sosai. Kawai dai da na duba na ga yanzu ka daina ji da ni ne sai na kwantar da hankalina na kibata." Ya janyo ta jikinsa yana cewa, "Wallahi ba haka ba ne, ni ma sai yanzu nake nadama abubuwan da na miki. Amma yanzu ya wuce ko?" "Eh mana, mu ma daina tana baya mu fuskanci gaba." Yana ta kallanta ya ce, "Na yi kewarki, kin bani da yunwa. Dan Allah baby, kai min alƙawari guda ɗaya kuma ka cika dan Allah. Ki faɗi buƙatarki, Allah ya sa zan iya." Ta turo baki ta ce, "Za ka iya mantin da kana yi wa matarka." Yayi tsam yana tunanin to me yake yi wa Hafsa wanda baya mata. Ta ce, "Ni dai dan Allah." Sai kuma ta shiru ta fara kukan ƙarya. Ya rikice ya ce, "Haba baby, wa menene haka? Ki faɗa min please."
Ta kwanta a jikinsa, ta rufe fuskarta da ƙirjinsa, tana cewa, "In dai so nake kamun ciki, an ƙi a yi min kuma." Ta ƙarasa magana da muryar kuka. Wani daɗi da shauƙi ya kama Abdul. Wannan shagwaɓa yarsa a wurin Hafsa. Shi fa ya so ya ga mace kullum a haka. Ya ce, "Ai ko baby, in dai wannan alƙawarin ne zan cika shi nan ba da jimawa ba, matuƙar dai zaki bani haɗin kai." Me zai hana? Kuma ni fa dama abin da yasa a baya muka samu matsala, saboda tun farko baka faɗa min ka'idar ka cewa sai dai mace ta neme ka ba. Amma yanzu da na riga na sani, ai kaga sai inda mai ya ƙare. Abdul ya dariyar farin ciki, sannan ya ɗauki waya ya kira lambar Hafsa. Ya ce, "Hafsa, dan Allah kun ɗora girki ne?" "Eh, an ɗora yanzu." "Yau to a dafa da Farha please, kin ga wata da kicin ɗinta dai yayi ƙura." "Okay, an gama, ranka ya daɗe." Ya ajiye wayar ya fuskanci Farha, suka fara faranta wa juna rai. Yana ji ana kiran sallar ƙarfe 1, amma shi gaba da al'amarinsa sai masallacin ƙarfe 2 ya je. Farha duk ta kiɗima shi, har mamakin yadda jikinta ya canza yake yi. Ya san tabbas ta yi gyara, sai dai kawai ta ƙi faɗa ne. Da ya daga masallaci yana ta sauri ya shiga ɗakinsa, har ya manta da batun abinci dan shi ba ma yunwa yake ji ba. Ita ko Farha ta fito bayan fitarsa, ta yi wanka, ta yi sallah, ta canza kaya. Ta zo za ta koma ɗakin nasa, ko sannu ba ta yi Hafsa ba. Hafsa ta ce, "Oga, ga abincin naku." "To ɗauko sai na shiga mana da shi ciki." Ta ɗauko ta bashi, tana ta mamaki. Wai saboda daɗin amarci abincin ma a ɗakin shi zai ci? Yana shiga ya ajiye abincin, suka ci. Suka shiga hira cikin nishaɗi. Ita Fara bata ƙi a ɗora daga inda aka tsaya ba. Amma ta fuskanci Abdul yana da rauni, sai ta rabu da shi tana jiran a kawo mata magungunan ta tukunna. Cikin fira take cewa, "Wallahi baby, ina son ka, san bana so ka dinga yin nesa da ni, sai dole kawai." "To ai yanzu gani ko?" Ta shagwabe fuska ta ce, "Ai na kwana 2 ne." "To ya za a yi? Ni ma ba san hakan nake ba. Amma fa ni na ga idan mace ta haihu tana da kishiya, to bar mata mijin da girkin take har sai ta yi 40. Ni ma na ji haka a wajen wani abokina. A ko ina ma haka ake yi, amma idan matarka ta ce ba haka ba shikenan, sai mu haƙura." Ba mu yi zancen ba, amma na san Hafsa ba za ta ki ba, zan yi mata magana daina ji. "To Allah ya sa a bar min kai." Suka lalace da hira har la'asar. Ya sake yin wanka, ya yi alwala, ya ce daga masallaci zai wuce wani waje, sai dare zai dawo. Ta rako shi har bakin gate, suna ta begen juna. Tana fara ta kalli Afna kanwar Yasmin ta ce, "Ke shiga ɗakin babanku ki fito min da kwanukan ciki gyara." Ta kalli Yasmin ta ce, "Ke kuma ki je kicin ɗina ki gyara min, ki dawo ki gyara min falo, jikina da ciwo yake yi daga dawowa ta." Ta magana tana wani gantsarewa tana yin yar miƙa. Duk yaran suka tashi don aiwatar da aikin da ta saka su. A tsanake Hafsa ta ce, "Afna, dawo ki zauna ko kuma ki je ki taya Yasmin aikin nata." Farha ta riƙe ƙugu cike da rashin kunya tana kallon Hafsa. Sai da suka fita daga ɗakin sannan ta kalli Farha. Kafin ta kai ga cewa komai, Farha ta riga ta da cewa, "Hafsa, me kike nufi? Kina nufin ban isa da 'ya'yan mijina ba?" Hafsa ta yi murmushi cike da ƙasaita ta ce, "Kin isa mana Farha, 'ya'yan mijinka ai naka ne, ko da ba kai kai naƙuda kuma ka shayar da su ba. Idan so nake na nuna miki baki isa ba, ai ba zan bar Yasmin ta miki aikin da kika saka ta ba. Gyara ɗakin babansa fa kika saka yarinya. Ban taɓa saka sun gyara ɗakinsa ba, sai dai na gyara da kaina. A yadda na tsara babu wanda zai riƙa shiga ɗakinsa saboda bai dace ba. Ko dai ke ki gyara ko kuma ki jira shi ya zo ya gyara." Farha ta a baki ta ce, "Au, ai na yi zaton ban isa ne na saka su ba. Da sai na kira shi ya dawo gidan, shi da isa sai ya saka su a gabanki." Daga haka ta shige ɗakinta, ta kwashe kwanukan ta fito tana cewa, "Haka kawai daga dawowa ka duk an tara maka gajiya kamar dai ana jiran ka." Hafsa kawai ta yi murmushi don ta san da ita take, bata kula ta ba. Duk da haka Farha bata haƙura ba, ta fito daga falon tana cewa, "Hafsa, dan Allah ko kina da maganin ciwon gaɓoɓi? Wallahi jikina duk ciwo yake, na kasa taɓuka komai." Idan irin wannan ciwon jikin yana hana mace aikin gida, ai da tun na kwashe shekaru a kwance. Wandare ne jemage bai gani ba, ai sai daren mutuwarsa. Mijin ma da na riga na gama tatsa albarkacin jikinsa. Idan ana gajiya ai zuwa yanzu ni na gaji. Ko da ka samu sakan han ma, tsoho mai mata da 'ya'ya biyar, idan mace bata auri saurayi ba ai bata dorar da amarci ba, kuma wallahi bata more shi ba. Farha ta ji zafin maganar, a fusace ta ce, "Daga tambayar ki maganin ciwon jiki sai ki nemi ki ci mutunci na?" Hafsa ta fara wa ɗanta wasa tana masa waƙa, tana kiransa takwaran daɗi ɗan daɗi. Farha ta fice ganin za ta mana mata hauka, a ran tana cewa, kuma autan Hafsa ba dan daga kowane yaron kin gama haihuwa matsiyaciya. Karfe 5 aka kawo mata maganin da ta yi oda na sirrin tsirrai. Na dafa da shayi ne, sai kuma na dafa da nama. Don haka da zumuɗinta ta kira Abdul ta ce ya kawo mata ɗanyen nama. Ya ce, "Za ki girki ne? Ai da kin huta sai na shigo mana da wani abin." "A'a, ni dai kawai zan yi girki." Babu jimawa aka aiko mata da kayan miya da nama. Ta dafa makaroni, sai ta dafa na naman ta saka maganin cokali ɗaya bisa ƙa'ida. Na ruwan kuma ta dafa shayi da shi ta juye a flask kafin ya dawo ta gama komai ta ɗauki wanka. Nan ta jere masa abinci a falonta. Da yake uzurruka sun riƙe shi bai samu dawowa ba sai da ya sallar isha'i. Bai samu Hafsa a falo ba, don haka sai wuce ɗakinta. Ya same tana kwance ya ce, "Hafsa, har kin kwanta ne?" "A'a, takwaran daɗi nake lallaɓa ya bacci." "To masha Allah, idan ya baccin ina da magana." Yanayin bakin gado ya zauna.
Jin shiru kamar ta manta da shi a ɗakin, gashi kuma ya matsa ya je wajen Farha. Sai ya fara wasa da ƙafarta yana cewa, "Hafsa, ko kin yi bacci ne ke ma?" Ta tashi zaune tana ɗaukan yaron ta saka shi a kafaɗa ta ce, "Me faru?" "Dama akan ranakun kwana ne, na ga ke yanzu kin haihu. To kuma sai wasu abokanai na suke faɗa min cewa wai idan kana da mata biyu sai ɗaya ta haihu. To wacce ta haihu sai ta sallama abokiyar zaman nata ranakun kwanakinta har sai ta yi 40. Eh, wasu kan yi haka. To ke fa? Dai da ka ce idan kana so ai sai ai." Ya ji daɗi har ransa sai ya ce, "To ai hakan kawai. To na gode, sai da safe." Ya fita yana cewa, "Ni ne da godiya." Ya nufi ɗakin Farha. Cikin zumuɗi ya faɗa mata yadda suka yi da Hafsa, ita ma ta ji daɗi har ranta. Ta ga aikin sirrin tsirrai ba kaɗan ba, domin kuwa a cikin kwanakin nan Abdul ya canza sosai. Shi kansa ya yi mamakin canjin da ya ji a jikinsa. Duniya ta da sabuwa, ana ta ƙara'in holewa. Ana rufe sati 2 da dawo Farha gidan ta gane Abdul marmarinta kawai yayi. Kalaman da ya yaudare ta da su ta dawo duk iya bakinsa ne ba su kai zuciya ba. Sai ya daina duk wannan rawar kafar da yake da liƙe mata. Tunda ya samu abin da yake so sai ya ci gaba da tsare mata gida. Haka sai dinga ɓata rai shi kaɗai. Idan ta yi ƙorafi sai ya hauta da faɗa. Wata kan yanzu Abdul yana cewa shi ya tsani wannan san jikin nata. Bata fasa saka masa magani ba, kuma maganin bai bar aikinsa ba. Amma tsab Abdul ya da halinsa. Shi sai dai ta neme shi. A ta so ta bijire. Da ta tunanin kila fa Hafsa ta yi wankan biki, kawai karɓar girki ne bata yi ba. Sai ta bi shi yadda yake so gudun kar a kuma. Wato tafi wajen Hafsa, amma armashin abin san ba iri ɗaya ba ne da lokacin da yake mararinta. Fara tana da bambanci da Hafsa. Ita Fara idan ta ga Abdul yana baya baya da ita ko yana taɓa ta, ita ma sai ta ɗauki fushi da shi. Tana jin haushinsa sosai da tunanin ita bata yi masa komai ba. Saɓanin Hafsa, idan ta gana wannan fushin ba ta bi ta kansa. Za ta karɓe shi ne kada ran kada, sannan ba za ta nuna ta san yana yi ba har zuwa lokacin da zai sauko da kansa. Ita Fara ta ƙi ta gane ba kullum ake kwana a gada ba, shi sa suke yawan samun matsala. Tun da Hafsa ta ba su kwananta ba zama ta yi ba, gyara kanta ta shiga yi kawai ciki da waje, domin mai jego package ta siya na sirrin tsirrai. Ya haɗa komai, ba ta buƙatar sake neman wani abu. Shi kanshi Abdul ɗin ya lura da yadda take ta yin wani irin musulmin kyau, ga ƙiba tana yi a tsanake. Sannan harka gabanta kawai take yi, san ba ta nuna tana kewarsa ba. Ta yi 40 har da sati 2, amma ba ta da niyyar cewa za ta dawo ta karɓi mijinta. Shi ma baya so ya kai kanshi ya ce ya dawo saboda gudun raini. Sannan baya so mata kamar Farha ta gaza masa ne. Haka ita ma Hafsa ɓangaren ta, jira kawai take gama cin amarcinsa ya kakansa kamar yadda ya a lokacin amarcinsa na farko. Amma ita ma gyaran da ta ya sa kullum cikin mararinsa take. Sai dai ta saka a ranta ba za ta kai kanta ba har sai ya zo. Da haka aka cigaba da wannan zaman, kowannen su yana begen dan uwansa daga nesa. Ana haka ne kuma Farha buri ya cika, alamu sun tabbata tana da ciki. Domin ko ta fara laulayi mai zafi ganga ganga. Dama can bata da jure ciwo, dan zazzaɓi kwantar da ita yake rigijib. Yanzu ma zazzaɓin ne ya rufe ta, ga ciwon kai ga kuma amai da take yi. Kuma da ci baya zama a cikin. Abdul da ya ganta haka kwana 2, a na uku sai ya ɗauke ta zuwa asibiti. Gwajin farko sakamakon yana cewa tana ɗauke da ciki na wata 1. Farin cikin ta ji ba shi da misali. Duk da ta ji haushin yadda Abdul ɗin bai nuna zumuɗinsa ba, hakan bai hana ita ta yi murna ba. Ai tun daga nan sai Fara ta sake narkewa. Duk wani ado da kwalliya sai ta daina, ita kawai ta cikin cikinta take yi. ‘Yan ƙananan laulaye-laulaye suka hana ta taɓuka komai. Aiki ya fara gagararta, ‘'ya'yan Hafsa ke yin komai, gyaran gida da kuma girki. Ta saka ran samun tarayya sosai daga Abdul wajen renon cikin ɗansa na fari. Sai gashi ta samu akasin haka. Kayan magungunan take ba Abdul tattara ta sasa a loka, domin ta riga ta samu abin take so, ba ta miji take ba. Da sassafe Yasmin take haɗa mata abin karyawa, sai sun dawo daga makaranta sannan ta gyara mata ɗaki da kicin, kuma a mata girkin rana a mata na dare. Abdul kuma sai gaji da wannan rayuwar, ko ta fannin abinci yana fuskantar ƙalubale, ya gaji da cin girkin yara. Ya rasa kalar lalacin da Fara take da sunan laulayi. Kuma yana kallon Hafsa tana yin girki kala-kala, dan da gayya ma take abin da ya fi so din, musamman ranakun da aka ce yana gida. Kamshi ya cika masa hanci, amma idan ba cewa ya Hafsa ta zuba masa ba, sai ta kirmisisi. Shi gani ma yake kamar raini ne, tunda ai ta san yana so. Ga kuma sabon salo da ta fito da shi. Da ana yin sallar isha'i za ta shige ɗaki, amma yanzu sai lokacin ma za ta yi sabon wanka. Ga wata ɗabi'a da ta ara da ba ta ba, wato saka ƙananan kaya masu jan hankali, kuma sai ta zo ta zauna a falo. A da inda ta saka irin wannan kayan to za ta ɗaura zani a kai, sai ta je ɗakin ta take cirewa. Yanzu ku Hafsa an yi kilin da kilina, kuma da yake ta yi ƙiba sai kayan suke mata kyau sosai. A hankali ta gama tafiya da imaninsa. Idan na so falon wata aniyar humra ce take masa maraba. Sosai kamshin yake saukar masa da wata irin kasala. A taƙaice dai ya gaji. Shi yanzu burinsa kawai Hafsa ta karɓi girki, ya gaji da ƙazantar Farha. Don ba zai kira hakan laulayi ba. Ga kurtun yawu da take zama da shi a ɗaki kamar tsohuwa, ta ta tofe-tofe. Bangon ɗakin ta ko har ƙyalli yake yi saboda tsabar yawu da take tofa masa. Wata rana ya je samu Hafsa a ɗakin ta, jikinsa da a mace kamar wani maraya mara gata. Ya zo ya zauna a bakin gado ya shiru. Hafsa tana kallon sa ta san yana cikin damuwa. Kuma tsab ta harbo jirgin sa. San bata tausaya masa ba, saboda bata manta yadda ya zo har bakin gado yana rawar kafa da tsara mata yadda ake baro kishi ranakun kwana ba. Sai ga ya zo a sanye zai mata yan murya. Daga ya ta tsare zirga-zirga a ɗakin kamar tana neman wani abu. Saboda ita kanta ta san yanayin jikinta dole za su ja hankalinsa.
Shi kuma yana ta binta da kallo kamar wani wawa. Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Oga, lafiya kuwa? Me kika gani? Na ka zo ka zauna kuma ka yi shiru. Ni da ake matata, mene idan na zo na zauna ko za ki hana shigowa ne?" Ta yadda dariya ta ce, "Wace ni? Ka yi zaman ka mai isarka. To menene tambayi me ka ni?" Ya haƙuri, gani ne baka saba haka ba. To hira na zo, kuma idan na niyya ma anan zan kwana. A'a, rufa min asiri kar mataka ta ƙwallace ni. Bai magana ba sai binta yake da wani irin shu'umin kallo, wanda yake tuna mata irin rayuwarsu ta baya, wanda yake kuma saka ta a shauƙi da son keɓewa da juna, har ta fara jin alamun idan ya ci gaba da zama a ɗakin to komai zai iya faruwa. Da haka sai ta kauda kai da kallonsa ta ce, "To ni dai a bahiran nan bacci nake ji, ka je kai da matarka." Ya taso ya zo gab da ita har jikinsa na gogar juna. Ƙamshin humrarta ya sake birkita masa lissafi dalilin wannan kusancin da suka samu. A kasarance ya ce, "Idan na kifa ba zan fita ba, idan kina da ƙarfi ki fitar da ni. Kuma ke ɗin ba matata ba ce, to a wajen ki na gana mai hira yau. Ni na ce na yafe." Ya koma ya zauna yana kallon ta ya ce, "Hafsa." "Na'am." "Kin yi 40 ko? Har da sati 2 ma. To shi za ki karɓi girki?" "So kake na karɓa?" "A'a, kawai dai nan tabbatar ban shiga hakin kowa ba ne. Ni fa ban faɗa maka ba ne, amma na yanke na ba muku kwana na har lokacin da za ta haihu. Kaga daga nan zuwa lokacin za ka iya buƙata ta." Ya mata wani irin kallo ya ce, "Me yake nufi?" "Babu komai, kawai dai na kama hakan za ka yi a tsarinka. Saboda ina jego ka ajiye ni a gefe ka je ka ɗauko amarya kake ta shan amarci. Yanzu kuma kaga na gama jego, ita kuma tana laulayi, an daina kyallin amarci da kwainane, shine kake so ka dawo wajena." Ya haɗe rai cikin borin kunya ya ce, "Me yake nufi?" "Ni ba bana nufin komai. Dan na zo ɗakin shine zaki nemi ki gaya min magana? Wallahi ban faɗa maka ba, ayi haƙuri, Allah ya wuce zuciyar oga, mai gida na angon bebi Farha." Ya kalle ta ya kwafa, ya tashi ya fice daga ɗakin. Ɗakin sai shiga ya kwanta rigingine, sosai ya so ta karɓi kwananta yau, amma saboda ya ga abin nata akwai raini shi yasa ya ƙyale ta. Haka ya baccin sa ranar cikin rashin nutsuwa. Washe gari ya zo falo ya kame, ya kira Hafsa da Farha. Su fara uwar magaji ana jin jiki, har ta rame saboda rashin cin abinci wadatacce. Sai lankwashewa take tana ta a fuska kamar za ta yi kuka. Kamshin horar Hafsa ya ankar da su fitowarta. Sai take cikin wasu kayan bacci, riga da wando iya gwiwarta. Farha ta haɗe rai, kishi ya turnike ta ganin irin kallon da Abdul yake mata. Hafsa ta zauna tana cewa, "Sannunku, oga, barka da warhaka." Ya mata wani kallo kafin ya ce, "Yauwa." Suka yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Dama na kira ku ne domin ne sanarwa Hafsa ta karɓi kwananta." Ya magana yana mata wani irin kallo ta ƙasar ido don kar ta ba da shi a gaban Farha. Cikin su babu wanda ya magana, ya kalli Farha ya ce, "Farha, tunda na ga baki da lafiya, girkin ma wuya yake miki. Sai na ga me zai hana ki ba Hafsa girkin ki zuwa lokacin da laulayin zai takaita miki." Hafsa ta ce, "Ban karɓa ba." Farha cikin takaicin yar fatan da ya a gaban kishiya yana ƙoƙarin nuna ita ba komai bace a wajensa ta ce, "Ni ma ban yadda ba kuma ba zan yadda ba." Abin da ji haushi sosai ya ce, "Au, kenan ita take baki kwanan ta bata damu da ni ba ko? Kuma ke yanzu a wannan lankwasar da ke hawan sakin doroki aka zaki iya karɓa ta?" A kofula ta ce, "Me zai hana? Minti 2 ko 3? Banda na fara taimaka maka ma da magani hawan namiji ne kai?" Ta yi magana ba tare ta tauna ta ba, kuma ba ta tsaya ta yi nazarin me za ta biyo bayan ta ba. Ba Abdul kaɗai ba, hatta Hafsa ta yi mamakin wannan farcin na Farha. A ranta ta ce, kenan maganin maza take siya masa? Tabbas biri yayi kama da mutum. Nan ta tuna ranar da ya zo mata a birkice, ta daɗe tana mamakin ranar, sai yanzu ta samu amsan tambayar ta kanta a wannan lokacin. Shuka Abdul tsayawa kawai yana kallon ta, mamaki ya kashe shi da kuma wani abu mai kama da kunya. Wai shi mace take sa magani abinci ba tare da ya sani ba? Mace ma ba uwar gidansa ba wacce za a ce sun girma sun zama ɗaya? Amarya karamar yarinya wacce har ta raina shi? Da yadda take ganin ya gaza ba za ta iya jure yanayinsa ba sai ta haɗa masa da magani? Shi da ma ya daɗe yana mamakin kansa domin ya ga canji sosai. Amma da azatansa Allah ne ya kawo masa sauƙi. Ashe magani yarinyar take banka masa? Idan ma mai illa ne tuni ya gama masa illa. Kalan da yake mata ne ya sa ta shan jinin jikinta. Sai ta gane ta yi katobara, kishi ya rufe mata ido, ta manta sam me ya kamata ta faɗa. Ta turo baki tana sake ɓata rai. "Fara, ni ke saka magani a abinci?" Ya tambaya ransa a ɓace. Fara ta ce, "To ana kana buƙata ne." "Ni na ce miki ina buƙata? A sai ka faɗa? Ni ganin yawan na minti 2 minti 3 shi yana samun ciki. Yanzu na taimaka maka ba gashi na samu ba." A fusace ce, "Idan kin san ba za ki iya ba me yasa baki bayani ba? Ai da tun farko sai ki faɗa min domin na san matakin da zan ɗauka." Hafsa ta yi farar ta ce, "To ai da farko ba za ta gani ba, tunda kai ma ka sha irin magungunan da ake sha. Kaga kenan idan bera da sata da dawa da wari. Da fara baka je asalin halittar ka ba sai da kai kuskurima. Daga baya kuma sai ka watsar. Ka kuwa ita mace ai da ka saba da ita aka za ta tafi. Ni ban ga laifinta ba." Hafsa ce, "Ki Hafsa, wa sako bakin ki anan? Me ka ki maganan nan? Me ma ya zauna da ke a falon nan? Ba dai zancen kwana ne na ce ki karɓa ba? To kar ma ki karɓa, kar wasu sake shigowa ɗaki na. Ku bar ni rayu ni kaɗai. Tunda da kuma da ni ragon miji wanda ba zai iya komai ba." Hafsa tashi tana cewa, "Kun fi kusa Kano da Hadeja." Ta ɗakin ta ranta fes.
To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance.